To jama'a, assalamu alaikum, barka ku da sake kasancewa da ni a zauren dandalin wasanni. Shafin da ke kawo muku labaran da suka shafi ƙwallon ƙafa da kuma sharhin wasanni, ciki har da ma rahoton ra'ayin al'umma. Da zamfara muku da kan labaran da muke tafi da su a wannan lokaci. Za ku cewa ƙungiyar Real Madrid ta ƙare kakar nan ta La Liga a mataki na biyu kan teburi. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Gianni Infantino ya ce ana kan tattaunawa kan yadda Cristiano Ronaldo zai buga Club World Cup a bana. Ƙarshe zan ƙarƙare da raɗe-raɗin sabon labarin musayar 'yan wasa a kuma gundarin shirin kamar da za ku ji. Mai sauraro, idan yau ne farkon zuwan ka wannan shafi na dandalin wasanni, ka daure kai mana liking da subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa don samun sabbin labaran da muke tafi da su. Ƙungiyar Real Madrid ta ƙare kakar nan ta bana ta La Liga a mataki na biyu a kan teburi bayan da ta doke Real Sociedad da ci 2-0 a wasan mako na 38 ranar Asabar ɗin nan. Kylian Mbappe ne ya ci ƙwallayen guda biyun. Da wannan sakamakon ne Real Madrid, wadda ta kammala wasanninta da maki 84, ta ci wasa 26 da canjaras 6 da rashin nasara 6. Tuni dai Barcelona ta lashe La Liga na bana kuma na 28 jimilla, wadda take da maki 85, sai ranar Lahadi za ta buga wasan ƙarshe a gidan Athletic Bilbao. Manchester City za ta karkare wasan kakar bana a ta Premier League ranar Lahadi a karawar da Pep Guardiola ya ce wasa ne mai mahimmanci a bana da za su kara. City za ta je Fulham da sanin cewar wataƙila ko canjaras ta yi za ta je Champions League a baɗi. City, wadda ta lashe Premier League a huɗu jere, sai kuma a bana ta ci karo da kuma bayan da ta kai ake rububin neman gurbin babbar gasar tamola ta zakarun Turai a kakar nan da ita. Kocin ƙungiyar Etihad ya ce idan har suna son zuwa Champions League a baɗi, ya zama wajibi su samu maki a Craven Cottage ranar Lahadi. Wato bayan da City take mataki na ukun teburi da maki 68, Newcastle ce ke biye da ita da maki 66 iri ɗaya da na Chelsea da Aston Villa da kuma Nottingham Forest mai maki 65. City za ta fuskanci Fulham ba tare da Mateo Kovacic ba sakamakon jan katin da aka yi masa a wasan Bournemouth a ranar Talata. John Stones ne kaɗai ke jinya a City yayin da ake sa ran Rodri ya shiga karawar daga baya. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Gianni Infantino ya ce ana kan tattaunawa kan yadda Cristiano Ronaldo zai buga Club World Cup a bana. Ƙungiyar Ronaldo Al Nassr ta Saudiya ta kasa samun gurbin shiga wasannin da aka bunƙasa da ƙungiya 32 za su kai raini a Amurka. To sai dai Infantino ya ce Ronaldo mai shekara 40, wanda yarjejeniyarsa za ta ƙare a ƙarshen kakar nan, zai iya buga sabuwar gasar da aka sauya mata fasali. Abokin hamayyar Ronaldo wato Lionel Messi zai buga gasar da za a fara daga 14 ga watan Yuni wanda ke Inter Miami a Amurka. Infantino ya ce wataƙila Ronaldo ya buga wa wata ƙungiyar da za ta kara a Club World Cup a bana. Ronaldo ya koma Nassr a shekarar 2022 bayan barin Manchester United, yayin da kwantaraginsa zai ƙare a Saudiya ranar 30 ga watan Yuni. Wannan shine karon farko da za a buga Club World Cup da ƙungiya 32 maimakon takwas da ake yi a baya. Tuni dai FIFA ta amince a fara cinikin 'yan wasa daga 1 zuwa 10 ga watan Yuni domin ƙungiyoyi su ƙara ƙarfi wajen fuskantar Club World Cup. Mai horar da tamola Ange Postecoglou ya yi wa magoyan bayan Tottenham alƙawarin cewar zai mayar da ita kan ganiya bayan da ya lashe Europa League. Dama ya ce a kaka ta biyu yakan lashe kofi. Dubban magoya baya sun yi wa Tottenham tarbar girma ranar Juma'a a wata buɗaɗɗiyar mota a lokacin bikin ɗaukar kofi a karon farko a tarihi tun bayan shekara 17. Sakamakon cin Manchester United 1-0 ranar Laraba a birnin Bilbao a Sipaniya. To sai dai Tottenham tana ta 17 a ƙasan teburin Premier League, ɗaya daga rashin ƙwazo mafi muni a tarihin ƙungiyar. Ranar Lahadi Tottenham za ta buga wasan ƙarshe mako na 38 da Brighton Hove Albion. Kocin ƙungiyar Tottenham Forest Nuno Espirito Santo ya ce yana jin daɗi da ake takarar neman gurbin Champions League a baɗi tare da Nottingham Forest. Ranar Lahadi a wasannin ƙarshe da za a buga har da fafata tsakanin Forest da Chelsea, kuma duk wadda ta yi nasara za ta je buga babbar gasar zakarun Turai domin wakiltar Ingila a baɗi.
Chelsea mai maki 66 ta biyar a teburi iri ɗaya da na Aston Villa ta shida da tazarar maki ɗaya tsakani da Nottingham Forest ta bakwai. Newcastle ce ta huɗun teburi. Kakar da ta wuce da ƙyar da gumin goshi Forest ta samu damar ci gaba da zama a Premier League, sai kuma take cikin masu neman Champions League a kakar nan. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Scott McTominay ya zama gwarzon ɗan wasa a Napoli da cin ƙwallaye da yawa a bana, sai dai ya faɗi ƙasa yana sharɓar kuka sakamakon da ƙungiyar ta lashe Serie A na kakar nan. McTominay ya fara cin wa Napoli ƙwallo a minti na 12 da fara tamola a karawa da Cagliari, daga bayan tsohon ɗan wasan Manchester United Romelu Lukaku ya ƙara na biyu a fafatawar. Wannan sakamakon ne ya sa Napoli ta lashe Serie A na bana kuma na huɗu jimilla, Inter Milan ta yi ta biyu. Bayan da aka tashi daga karawar sai aka sanar da cewa McTominay mai shekara 28 a matakin fitaccen ɗan wasan Serie A a kakar nan. Kocin ƙungiyar Barcelona Hansi Flick ya ce yana fatan mai tsaron baya Ronald Araujo zai koma kan ganiya kan fara kakar baɗi bayan da ɗan ƙasar Uruguay ya kasa ƙwazo da fama da jinya, hakan ya sake tantama kan makomarsa. Mai shekara 26 ya yi fama da jinya kusan rabin kakar nan wanda yake ta ƙoƙarin ganin ya koma kan ganiya. Ana zargin rashin ƙwazonsa a wasan da Inter Milan ta doke Barcelona ci 4-3 a Champions League a dab da ƙarshe a Italiya a bana. Jita-jita a Sipaniya na cewar Araujo zai bar Barcelona a ƙarshen kakar nan duk da cewar ya tsawaita kwantiraginsa a shekarar 2025 kan zai ci gaba da taka leda a Barcelona kaka shida nan gaba. Haka kuma Flick ya bayar da tabbacin cewar Lamine Yamal zai saka hannu kan ƙunshin yarjejeniyar ci gaba da wasa a Barcelona. Flick ya lashe La Liga da Copa del Rey da Spanish League a kakarsa ta farko a Barcelona. Mai sauraro, duka nan muka kawo ƙarshen wannan sharhin wasanni, sai kuma da zan koma kan takaitattun sharhin musayar 'yan wasa na yau. Za ku cewa Al-Hilal na shirin bayar da fam miliyan 100 don ɗaukar Bruno Fernandes daga Manchester United. Florian Wirtz ya fi son ya koma Liverpool akan Bayern Munich. Yayin da Emiliano Martinez ke shirin barin Aston Villa. Za ba kaftin ɗin Manchester United Bruno Fernandes wa'adin mako mai zuwa don yanke shawarar ko yana son barin kulob ɗin, inda Al Hilal ke tayin kusan fam miliyan 100 kan ɗan wasan Portugal mai shekara 30 wanda zai riƙa samun kusan fam miliyan 65 a shekara a Saudiyya. Wakilan Garnacho na shirin tattaunawa da Manchester United domin tattauna makomar ɗan wasan na Argentina bayan da aka yi watsi da shi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin UEFA da Tottenham ta yi. Ita ma Manchester United da alama za ta siyar da ɗan wasan tsakiyar Ingila Kobbie Mainoo mai shekara 20 a wani yunƙuri na rage matsin lamba a ƙungiyar. Ɗan wasan tsakiyar Jamus Florian Wirtz mai shekara 22 zai gwammace ya koma Liverpool maimakon Bayern Munich idan ya bar Leverkusen a bazarar nan. Bayern Munich na iya sake yin wani sabon yunƙuri don ɗaukar Fernandes duk da cewa kuɗin da United ke so sun mata yawa. Har yanzu ƙofar ɗan wasan Wolverhampton kuma ɗan ƙasar Brazil Matheus Cunha mai shekara 25 a buɗe take don komawa Manchester United a bazara duk da rashin samun gurbin shiga gasar cin kofin Turai a kakar wasa mai zuwa. Aston Villa da West Ham da Leeds United suna zawarcin ɗan wasan tsakiya na Southampton da Portugal na 'yan ƙasa da shekara 21 Mateus Fernandes mai shekara 20 da haihuwa. Mai sauraro, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau, sai kuma gobe ko kuma wani lokaci idan Allah kai mu. Idan yau ne farkon zuwan ka, ka daure ka mana liking da kuma subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa don samun ci gaban labaran sabbi wanda zauren wato wanda dandalin wasanni zai dinga kawo muku rahotanni ko kuma rayuwar al'umma, wanda za mu dinga gewaya gefe gefe don mu ji ya al'umma suke ji ya kuma suke gani akan wasannin da ake yi da kuma aka bari daga kame zuwa da kuma wadda muke ciki da kuma hada-hadar 'yan wasa wadda za a shiga yanzu. Na gode,